Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 7 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2021, da ta yi daidai da ranar 23 ga watan Rajab. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 24 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. A waɗannan labarai mu sanar da ku cewa tun lokacin da aka bayyana sakamako na wucin gadi na zaɓe zagaye na biyu kenan na wato neman shugabancin ƙasa a Nijar, waɗansu tsagera sun fito a nan babban birnin Yamai, inda suka soma ƙona gidajen mutane da wato masana'antu, shaguna da hanyoyi da motoci da dai sauransu, tare da bayyana rashin amincewarsu game da wannan sakamako wato na wucin gadi da hukumar zaɓe ta bayyana. Dangance da haka, a ranar yau ɗin nan jam'iyyun siyasa waɗanda ke goyon bayan ɗan siyasa ɗan takara wanda ya lashe wannan zaɓe zagaye na biyu, cewa da Bazoum Muhammad, ɗan takara na jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya. Su dai waɗannan jam'iyyun siyasa gabaki ɗayansu sun gudanar da wani babban taro a ranar yau ɗin nan domin nazari akan wannan al'amari, inda a ƙarshe suka fitar da wannan sanarwa wacce Yahuza Sadisu, ɗaya daga cikin jagorori na jam'iyyun siyasar, ya yi muna bayani kamar haka.
Duk da cewar duniya ta shaidi yadda zaɓen na 21 ga watan Fabrairu ya wakana cikin tsabta da adalci, akwai wasu gungun 'yan siyasa na adawa wanda tun ma kafin a fara yaƙin neman zaɓe da kuma lokacin yaƙin neman zaɓe suka dukufa suna ɓaɓatu tare da hurta kalamomi masu haɗarin gaske irin na wariyar launin fata, ƙabilanci, jihanci da ashararanci. Daga cikin wannan mutane da suka nuna zaƙewa wajen ambata wannan kalamomi mummuna akwai Hama Amadu da kuma Janar mai ritaya Mumuni Baraima da aka fi sani da sunan Canga. Da farko shi Hama Amadu, tun ma kafin a buɗe yaƙin neman zaɓe, a taron kongire na jam'iyyar Amin Amin ranar 29 ga watan August, ya hurta wasu miyagun kalamomi inda ya yi kira da a hamɓarar da mulki kafin watan Disamba, wato kenan kamin zaɓen shugaban ƙasa. Ya fito ƙarara yana mai cewa idan muka zuba ido muna kallo har zuwa watan Disamba, to mun makara. Kenan ma'ana a yi ta ta ƙare ta hanyar juyin mulki. Sannan a wani taron gangami na magoya bayansa wanda ya shirya a Stade Général Seyni Kountché na nan Yamai ranar 7 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020, a yayin da yake jawabi ga magoya bayan nasa, Hama Ahmad ya fito ya faɗi gaban duniya yana mai cewa idan mun kasa yin komai da shugabannin PNDS Tarayya da shugabannin jam'iyyu masu ƙawance da su wanda suke gallaza mana, to ai akwai magoya bayansu da 'yan kazaginsu wanda kun san su, unguwanninku guda, kun san gidajensu, kenan za ku iya ɗaukar fansa kansu, in ji Hama Amadu. Bugu da ƙari, shi Hama Amadu ya jagoranci wani taron gangami a mahaifarsa ta Yuri ranar Juma'a 19 ga watan Fabrairu da ya wuce, inda ya cikakken barazana yana mai cewa ranar Lahadi mai zuwa, wato kenan ranar zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu, idan suka kuskura suka yi aringizon ƙuri'u don su lashe zaɓen, to a wannan rana za su fahimci mu ko su wane ne. A nasa ɓangare, Janar mai ritaya Mumuni Barema, wato Canga, a yayin da yake jawabi a wani taron gangami ranar 17 ga watan Fabrairu tare da Hama Amadu a birnin Gaya, ƙarara ya hurta kalamomi inda ya yi kira a hito a yi yaƙi gadan-gadan bayan zaɓe. Gaban ɗumbin magoya bayan jama'a nasa, Canga na mai cewa yaƙi zai fara ta, ku ɗaura ɗamarar yaƙi, ku hito da kulake da adduna. Kamar dai yadda 'yan magana ke cewa, baki shi ke yanka wuya. Wato ta hanyar wannan kalamomi.
Da wannan 'yan siyasa suka hurta, sun kitsa wani makircin siyasa wanda ya bayyana ƙarara ranar 23 ga watan Fabrairu, a daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta, cewa da CENI, ke shirin bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Wannan makirci ya haddasa fitintunu ta hanyar hare-hare da ƙone-ƙonen motoci da gidaje da kadarorin gwamnati da na ɗaiɗaikun jama'a. Alal misali, sun kai hari a gidan Alhaji Sani Umar, shugaban jam'iyyar MNSD Nasara. Sun yi kaca-kaca da gidan ɗan majalisa Isaka Isufu. Sun ƙona gidan Musa Kaka, ɗan jarida wakilin RFI a Niger. A jimilce, wannan tashe-tashen hankula a tsawon kwanaki 3 sun haddasa asarar rayuka biyu. Kamar yadda na ce, an ƙona motoci da gidaje da kaddarori masu tarin yawa, an gallazawa mutane bila adadin. Ta la'akari da wannan aika-aika, ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum sun yi tir da Allah wadai ga masu amfani da kalamomin wariyar launin fata, ƙabilanci da duk wani abu mai kama da haka, domin wannan ya saba wa dokokin ƙasa, ya saba ma wato zamantakewa ta yau da kullum ta cuɗe ni in cuɗe ka tsakanin al'ummar ƙasa, kuma ya saba wa addininmu. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum na jaje da kuma isar da gaisuwar ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka rasa rayuka a cikin wannan aikin ta'addanci. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan Bazoum Muhammad na nuna alhini ga shugaba Sani Omar da ɗan majalisa Isaka Isufu da ɗan jarida Musa Kaka game da abin da al'ajabin da ya faru. Haka zalika, jam'iyyun suna isar da jaje ga duk al'ummar ƙasa da suke, wato da suka fuskanci musgunawa ko suka yi asara a cikin wannan aika-aika. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum na godiya ta musamman da jinjina damtse ga al'ummar Nijar gaba ɗaya game da yadda ta nuna buƙatar haɗin kan ƙasa, wato da dawamar da tsarin mulki na demokradiyya ta hanyar watsi da maƙarƙashiyar masu neman tada zaune tsaye cikin ƙasa. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan Bazoum Muhammad na ƙara jinjina ma shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou saboda alƙawarin da ya cika na shirya zaɓe mai tsafta wanda zai ba da damar karo na farko a tarihin siyasar jamhuriyar Nijar, wato zababben shugaban ƙasa mai barin gado ya miƙa ragamar mulki ga zababben shugaban ƙasa mai jiran gado. A ɗaya ɓangaren, wannan gungun jam'iyyu na jinjinawa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato CENI, dalili da kyakkyawan zaɓen da ta shirya. Haka zalika, ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum na tura godiya ga gwamnati game da yadda ta ware kuɗaɗe da kayan aiki isassu ga hukumar zaɓe mai zaman kanta. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum na isar da sahihiyar godiya ga al'ummar Nijar game da cikakken goyon baya da ta ba da ga ɗan takara Bazoum kada. Ta zaɓi kwanciyar hankali cikin ƙasa. Ta wannan hanya, shaida ce cikakka al'ummar Nijar ta yi watsi da baƙar aniyar 'yan adawa ta afka Nijar cikin halin tsaka mai wuya. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum na jiran sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu cikin tsanaki da nutsuwa, kuma da ikon Allah, babu tababa, babu kwankwanto, kotun tsarin mulki za ta tabbatar da Bazoum a matsayin shugaban ƙasa da ikon Allah. Ƙawancen jam'iyyu masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum na ƙara ƙarfin gwiwa ga gwamnati ta ƙara azama wajen ɗaukar matakan tsaro domin tabbatar da kwanciyar hankali da kuma doka da oda a ko'ina cikin ƙasa.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyi na fararen hula su ma a wani gungu da suka tsara mai suna Convergence Citoyenne, su ma sun yi gudanar da wani taro a ranar jiya Asabar, inda suka yi bitar waɗannan al'amurra na fashe-fashen gidaje da ƙone-ƙone na shaguna da motoci da tituna da dai sauran ire-iren ta'asar da aka tabka a lokacin da su waɗannan matasa suka fito a wannan tada zamna tsaye da kuma tarzomar da suka gudanar. A ƙarshe, a cikin wannan sanarwa tasu sun yi tir da Allah wadde da dukkanin waɗannan miyagun tabi'u da ke hana mai da hannu agogo baya a cikin al'amarin dimokuraɗiyya a Nijar. Siraji Isa yana ɗaya daga cikin jagororin waɗannan ƙungiyoyin fararen hula, ga kuma bayanin da ya mana akan sanarwar da suka fitar a ranar jiya Asabar.
Idan muka yi aiki da duka wa'annan zantuttuka, Na farko, yau muna jinjina ma babbar ƙungiyar ta shirya zaɓe cewa da CENI bisa ga wannan jan aiki da ta yi, inda hakika ta shirya zaɓen nan, kama da zaɓe na ƙananan hukumomi, zaɓe na zagaye na farko da na 'yan majalisar dokoki, sannan zaɓe na zagaye da biyu, kuma a cikin kwanciyar hankali, sannan kuma suka karramar da abin da ake ce ma kalanda wanda aka hudda musu. Na biyu, muna tambaya ga, sannan muna nema ga 'yan siyasa cewa da idan aka yi zaɓe, sanin kowa ne kujera guda ce, kuma in aka yi zaɓe dole ya kasance an samu wanda zai shan kaye da wanda kuma zai nasara. Wanda ya sha kaye ya ɗauki kaddara, ya san da Allah ne bai tabbatar ba da zai zama shugaban ƙasa. Wanda ya samu kuma ya kasance yana yin kalamai waɗanda za su iya haɗa kanun al'ummar Nijar gaba ɗaya. Sannan muka ce 'yan siyasa su bi hanyoyi wa'anda idan ma kana da wani kayi, kana tamaha akwai kurakurai da aka yi cikin wannan zaɓe, akwai hanyoyi wadda doka ta baka wanda za ka iya bi ka je ka nemi haƙƙinka. Na uku, muka ce muna jinjina ma Malam Muhammad Usman, wanda hakika a cikin sanarwoyi da ya huda daban-daban ya nuna cewa akwai hanyoyi wanda doka ta bashi, shi zai ƙoƙarin bin wannan hanya saboda ya nemo haƙƙin shi. Na huɗu, muna tambaya ga 'yan ƙasa cewa da su karramar da doka da kuma abin da doka ta ce da abin da doka ta ce a yi aiki da shi. Muna la'akari da cewa kamar duka abubuwan da hukumomi suka waɗi wa'anda ke tahiyar da wannan zaɓe da ma sauransu, ya kasance abin da suka hudo a karramar da shi, ba don komai ba saboda ƙasar nan ta zamna lahiya. Muna ƙara kira ga al'ummar Nijar cewa da mutane su yi hankali, wa'anda ke neman tadda hitina a wannan ƙasa, hanyoyin da suke su, abin da suke so shine a tayar da hankali, ƙasa ta rikice. Alhali Allah da kanshi yana cewa fitina kwance ne take, kenan kada a tadda ta. Sannan kuma akwai cikin wani hanya ma da yake cewa wanda ya tadda ta kamar ɗebabben albarka ne. Sannan akwai aya wadda ake cewa fitina kada a tadda ta, saboda idan ka tadda ta baka san wanda za ta iya ta shafa ba. Kenan muna kira ga al'umma su bar sauraron wa'anda duk ke iya hurta kalamai na tadda fitina a wannan ƙasa, ba don komai ba saboda ƙasar nan ta zamna lahiya. Idan ta zamna lahiya, duka daɗinmu ne. Na shidda, muna tir da Allah wadai irin yadda wasu masu ikirarin cewa su 'yan farar hula ne, amma ga dukkan alamu idan ka saurare su da abubuwan da suke faɗi, sun ɗauki ɓangaranci, sannan kuma suna neman tadda zamna tsaye a wannan ƙasa bisa ga irin wasu nazari da suke yi, wa'anda nazarin nan nazari ne wanda ba na bisa kan hanya ba, saboda idan kai la'akari da sakamako wanda aka ba da, wanda bisa gare shi ne suke nazari, shine sakamako na Tawa da Tillabéri da Agadez da Niamey. To idan ka ɗauka wa'annan wurare duka, kowane ɗan takarar nan da muka waɗi, kowane akwai inda ya fi ƙarfi. Kenan inda aka yi ƙarfin mutum a wannan jiha, kenan sai a ga kuma ɗan takarar nan shine a gaba. Kenan ba a cewa komi, kawai sai a ce al'ummar Nijar ta kai inda tana iya ta yi zaɓe ba tare da ta yi la'akari ba da cewa kai ɗan jihar nan ne ko kai ba ɗan jihar nan ne ba. A'a, ko wani na wata jiha yana iya zo ya yi takara a wata jiha kuma a zaɓe shi. Al'ummar Nijar ta yi nisa bisa ga wannan, bisa ga tafarki na demokaradiyya. Kenan muna kira gare su kada su yadda a sa musu wasu kalamai waɗanda za su iya gurɓata lissahin su, sannan kuma su sa su cikin wani mawuyacin hali wanda yake iya tadda zamna tsaye a ƙasar Nijar. Na bakwai, muna kira ga dukkan ƙungiyoyi na farar hula da siyasa da 'yan jarida da ma sauransu, ya kasance kowa ya kawo gudunmuwar shi, ba don komai ba saboda a ƙarfafa demokaradiyya, a kare jamhuriya. In aka ƙarfafa demokaradiyya, aka kare jamhuriya, to hakika Za mu iya cewa alhamdulillahi, za mu iya zama lahiya, mu kwana lahiya.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan labari akan wannan ƙwaya ta tabar wiwi da aka kama, wacce kuma aka gabatar da ita a ranar shekaran jiya ga ministan da yake kula da sha'anin cikin gida da kuma manya-manyan magabata, musamman babban alkali na ƙasa da kuma sauran waɗanda suke jagorori na jami'an tsaro, musamman waɗanda suke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma shaye-shayensu. Baro Arzika ya halarci babban mangaza inda aka jibge wannan ƙwaya ta kimanin wato ton 17,000. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana akai.
Tun da ake a tarihin kame-kamen tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar Nijar, hukumar 'yan sanda masu yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi bata taɓa kama tabar wiwi mai yawa kamar ta yau ba, domin ton 17 na tabar wiwi 'yan sandan suka kama, wadda kuɗinta ya fi miliyar 20 na sefa. 'Yan sandan sun kwashe watanni 4 suna gudanar da bincike kafin daga bisani a ranar 2 ga wannan watan na Maris su yi nasarar gano wani katafaren mangaza a cikin unguwar Kallai Plateau a nan birnin Yamai, inda a cikinsa ne masu fataucin suka jibge ta. Mutane 13 ne aka kama. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Commissaire Principal Abu Muntari, ya yi ma manema labarai.
Wannan ƙwaya hodar Iblis ce. Masu samogal ɗin sun fito da ita daga Beirut, daga ƙasar Liban kenan, Lebanon, inda ta biyo ruwa cikin kwantena aka kawo ta bakin tashar ruwa, tekun ruwa ta fasha na Lome, Benin kenan. Da can ne kuma sai suka sanya an ka kawo ta a nan ne cikin manyan motoci, telam-telam na mai ɗaukar kaya, na ɗaukar manyan kaya. An kawo ta nan Yamai inda an ka kama ta. Kuma za su wucewa da ita ƙasashe kamar Libya. Amma sai sun sake sarrafa wurin sata ɗin. Can da farko da Lome a kawo ta Yamai cikin manyan motoci ne, telan na ɗaukar manyan kaya. Yanzu da nan Yamai zuwa Agadez, tunda can da za ta bi, cikin motoci masu ɗaukan mai waɗanda aka sani da sunan citerne a Faransanci, ciki ne suke sanya wannan ƙwaya su wuce da ita. To, an yi nasara an kama su. Mutum 13 aka samu an ka kama. Biyu daga ciki 'yan ƙasar Algeria ne, guda 11 kuma namu ne waɗannan na gida Nijar. Ƙwayan nan, misali kuɗinta a sefa namu miliyar 20 har da 'yan kai a bisa kasuwannin duniya. To, abu wanda aka iya a ce bisa kan wannan, kamar masu fatauci da samogal ɗin manyan ƙwayoyin nan sun sake salo, saboda sun gewaye abin da ake cema hamada Sahara. Yanzu ba ta can da suke bi ba, sun ka dawo cikin garuruwa, maye-mayen garuruwa, nan ne suke samogal ɗin nasu baki ɗaya, kamar yadda aka samu nan ne a shekaran jiya da kwana 3, kuma yau da shekara 3 kuna tuni an kama wasu waɗanda suka kawo wajen kimanin ton 10 a nan ne ƙasa Nijar, nan cikin birnin Yamai.
Hakikan wannan kamun na tabar wiwi ya kai inda ya kai, domin ministan cikin gida da kansa tare da babban daraktan hukumar 'yan sanda ta ƙasa Sule Bubakar da babban alkali mai gabatar da ƙara, Procureur de la République, da sauran maye-mayen jami'an tsaro 'yan sanda har da na ƙasashen waje, musamman na ƙasar Faransa da ke dafa ma Nijar ta fannin tsaro, duk sun kasance a wurin. Ministan cikin gidan Dr. Alkache Alhada ya yi amfani da wannan dama domin ƙara jinjina ma jami'an hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyin game da wannan gagarumin aikin da suka yi, musamman ma ƙwarewa da sanin makamar aikinsu, wanda shine ya ba su damar kama mutanen, wanda kuma ya ce ta kai a yaba musu ganin ƙoƙarin da suke yi shekarun baya-bayan nan wajen kama miyagun ƙwayoyi da masu shigowa da su a cikin ƙasar ta Nijar. Minista Alkache Alhada ya ce dalili kenan ma gwamnati ta sake duba dokoki da ƙa'idodin aikin jami'an tsaron ƙasar nan domin kyautata musu yanayin jin daɗin rayuwa. Daga nasu ɓangare, babban alkali mai gabatar da ƙara, mai shari'a Mamman Tsayabu Isa, shi ma Ya yaba ma jami'an tsaron game da aikin da suka yi, sannan ya tabbatar da cewa a fannin shari'a za su ci gaba da bincike har sai an gano dukkan masu hannu a cikin wannan lamari na shigo da ton 17 na tabar wiwi a cikin ƙasar Nijar, kuma doka za ta yi aiki a kansu.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya dana na Zainabu Ahmadu za ta kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fatan alheri da ku a.